Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin wannan gida mai albarka, to Dausayin Masoya Annabi, kashi na ɗaya, ina muku barka da wannan lokaci da fata an lafiya. Alkhairin da yake cikin wannan rana muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa damu da shi. Sharrin cikin ta Allah ya tsare mu, Allah ya taimaki musulmai da musulunci, ya kare kafirai da kafirci. Masu yawan musulunci zagon ƙasa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su. Marasa lafiya na al'umma manzo Allah na gida da asibiti, Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙare mun da lafiya. Bayan haka yan uwa masu albarka, a wannan lokaci za mu taɓa karatun ƙawa'idi, inda za mu dawo daga farko, za mu bita kenan, saboda mun sauke ƙawa'idi a gidan nan. Ni kaina ban san adadin saukar ƙawa'idi da muka yi a cikin gidan nan ba. To wasu baƙi ne, wasu kuma ba mamaki ko sun rasa karatutukan, wasu kuma kila ba su saurara ba. Mamaki ta sanadin an yi wannan karatun wani ya saurara kuma ya riƙe wani abu daga ciki, ko da bai riƙe duka ba. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya mana muwafaka saboda arzikin manzon Allah. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Haza kitabun, wannan littafi ne, qawaid salati, na ƙa'idojin sallah, wal wudu'i, da alwala, wal ghusli, da wanka, min janabati, da wankan janaba, wa taimami, da taimama. Wa man Arafa hazal qawaida, wa man Arafa, wanda ya san hazal qawaida, wannan ka'idoji, faqad Arafa salata, to hakika ya san sallah. Wa man lam ya'rifaha, wanda bai san wannan ka'idoji ba, la ya'rifu shay'an, bai san komai ba, min dinin lahi, daga addinin Allah, fa sallatuhu badilatun, sallar sabatacciya ce, Allah ba zai karɓa ba kenan. Jala sheku, malam ya sanya ta Allah samaniya ta ashara baban, a bisa babi 18, liya ka shifa dan yayi maka babi ka abin da yake gare ka min al ashkar, na daga rikice rikice. Ƙara sheku, malam ya ce alfaqiyu, masanin fiqi, al imamu, shugaba, ju'ila fara'i salati, ya ce na sanya farlan sallah kamsata asharan, 15, ittafaqa alaiha malikum, Imam Maliki yayi ittifaqi akan ta, ma'ana ya yarda 15 ne, wa Shafi, haka nan Imam Shafi, wa Abu Hanifata, haka nan Abu Hanifata, wa Ahmad bin Hanbali, da Ahmad bin Hanbali. Waɗannan duka shugabanni ne na mazhabobi guda huɗu. Bismillahir rahmanir rahim. Babun fara'il salati, babun farlan sallah. Wa ma fara'il salati, amma farlan sallah kamsata ashara, 15 ne. Awwalha, na farko, da kullu waqti, shigar lokaci, fardun farilla ne. Wa duhuru, da tsarki, fardun farilla ne. Wa niyatu, da niyya, fardun farilla ne. Wa takbiratul ihrami, da ta da kabbara harama, fardun farilla ne. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta, fardun farilla ne. Wa qira'atul fatiha, da karatun fatiha, fardun farilla ne. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin karatun fatiha, fardun farilla ne. Wa ruku'u, da ruku'u, fardun farilla ne. Wa rafa'u minhu, da dagowa daga ruku'u, fardun farilla ne. Wa sujudu, da sujada, fardun farilla ne. Wa rafa'u minhu, da dagowa daga sujada, fardun farilla ne. Wa jalasatu sani, da zama na biyu, kadar ma ya kawo fihi, gwargwadon abin da yake faruwa a cikin sa, assalamu alaikum, sai kai sallama, fardun farilla ne. Wal itidalu, da daidaito, fardun farilla ne. Wa dimani na da nutsuwa, fi arkana salati, a cikin rukunan sallah, fardun farilla ne. Wasalamu min salati, da yin sallama daga cikin sallah, fardun farilla ne. Wa tarkul kalami, da barin zance, fardun farilla ne. In ta fara'il salati, farillan sallah sun. Bismillahir rahmanir rahim. Babun sunnanin salati, babin sunnonin sallah. Wa amma sunnanin salati, amma sunnonin sallah, fa samaniyata ashara, 18 ne. Ittafaqa alaiha ulama'u, malamai sun yi ittifaqi a gare ta. Awwaluha, na farko, rafa'ul yadaini, daga hannu, inda al-ihram, yayin kabbara harama, sunnatun, sunna ne. Wa qira'atul surati, da karatun sura, ba'dal fatiha, da bayan ka karanta fatiha, sunnatun, sunna ne. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta, wa jalasatul ula, da zama na farko, sunnatun, sunna ne. Wa qira'atut tashahhudi, da karatun tahiyya, sunnatun, sunna ne. Wa takbiratu ila julusi, da kabbara yayin zama, sunnatun, sunna ne. Wata yaminu, da damaita biyar asika da kanka, kalilan, kaɗan, inda salami, yayin sallama, ma'ana kaɗan juya kanka haka, ba wai sai ka waigo ka gana bayan ka ba kamar yadda yan izala suke yi, a kaɗan juya kaɗan, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Wal jaharu, da bayyana karatu, wa sirru, da ɓoyewa, sunnatun, suna ne, fi mahallihi ma, kowanne a bagiransu. Wasami Allahu liman hamidahu, da faɗin sami Allahu liman hamidahu, sunnatun, sunna ne. Wa raddu salami, da juyo da sallama, an yaminihi, zuwa damansa, sunnatun, sunna ne. Wa an yasarihi, haka nan zuwa hagunsa, in kana biha ahadun, in wani ya kasance a hagun nasa. In ta sunan salati, sunnonin sallah sun take.
Bismillahir rahmanir rahim. Babun fada'il salati, babun mustahaban sallah. Wa amma fada'il salati, amma mustahaban sallah, fasarul mamumi, sirrinta mamu, ma asarul imami, ta da sirrintawan liman. Wata ɗawil qira'ati, da yin karatu mai tsawo, fi subihi, a sallah asubahi, wa zuhri, da azar. Wa taqsiruha, da yin karatu a taƙaice, fil asari, da sallah azhar, magharibi da magariba. Wata wasuduha, da yin sa shi bai yi tsawo ba, shi bai yi kaɗan ba, fil isha'i, a cikin sallar isha. Wa tasbih fi ruku'i, da yin tasbih a cikin ruku'u. Wa du'a fi sujudi, da yin addu'a a cikin sujada. Wal qunutu, da yin alqunutu. Wal julusu, da zama, bi aliyatikal yusra, da ɓangaren ɗoyin ka na hagu. Wa wada'a yadayhi, ya ɗora hannayensa, ala fakizaihi, akan cinyoyinsa. Wa man lam ya'rif fara'id salat, wanda bai san farillan sallah ba, wa sunan salati, da sunnonin sallah, wa fara'id wudu'i, bai san farillan alwala ba, wa sunanahu, bai san sunnonin alwala ba, fa salatu batilat, to sallata ba ta ce. In ta fada'il salati, mustahaban sallah sun tike. A sannan yan uwa, kafin mu ci gaba, akwai tsarki da yawa mutane suna yin kuskure a cikin tsarkinsu, wasu fa ba su iya tsarki ba. Nake ganin ya kamata cewar a fahimtar da mutane yaya tsarki yake. To abu na farko, idan mutum ya shiga ban ɗaki sai ya fitar da najasa. Najasan nan kala biyu ne: akwai gaidu, wato bahaya, akwai kuma fitsari. To idan kai bahaya kuma kai fitsari, yadda za ka yi kai tsarki, kada kana zuwa kana yin bahaya kawai ka tashi ka je ka jambala hannu akan bahaya, shikenan ka watsa ruwa ka haɗa da gaban ka duka ka cakuɗa ka tashi ka tafi. A ba haka ake ba. Za ka tsaya kai numfasa sosai, ka tabbatar da cewar duk wani datti da yake cikin cikinka ya fita, musamman ɓangaren bahaya. A in son samu ne ka tashi kai taku ɗaya, biyu, uku, ka dawo ka ƙara tsugunnawa akan masai, sannan ka ƙara yunƙurawa. Bayan ka gama, idan da akwai tishu, wani abu ne kamar auduga, ban san ya zan ce da shi, toilet paper, ban san ko wasu za su fahimce shi ba, kamar takarda yake amma yana da laushi, to sai ka sa ka goge duburarka, ka goge sosai ba tare da ka taɓa ba hayan ba, ka goge sosai. In ka goge, sannan sai ka ɗebi ruwa, sai ka riƙe buta ka daman da hannun dama, sai ka zuba ruwa a hannun hagunka, sai ka watsa ɗaya, biyu, uku. In ma za ka yi fiye da ukun duka ba laifi. Sannan sai ka sa yatsunka guda biyu, wato manuni da kuma na kusa da shi, kana dirzawa a hankali kana watsa ruwa. Amma da farko ana fara yin tsarki na fitsari kafin tsarkin bahaya. Malaman ɗibbu, wato ma'ana malamai na ɗibbu, masana magunguna na musulunci, suke cewa idan mutum yana yin tsarkin bahaya tukunna ya zo ya taɓa zakarinsa, to yana haifar da ciwon sanyi ya kama ɗa namiji. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Wannan shine da ake yin tsarki a taƙaice. Ba a sa hannu duka a dubura kai ta watsa ruwa. Idan ko banda ɓangaren wanda ba shi da tishu ne, idan kai ba haya sai ka yi nishi sosai, ka tabbatar da cewa duk wanda ya fita, sai kai ta watsa ruwa, kai ta watsa ruwa, ka zuba a hannunka na hagu kenan, ka watsa a duburarka. Haka za ka yi ta yi har sai ka tabbatar gurin ya ɗaurayi sosai, gurin da najasa ta fita. Sannan sai ka sa yatsunka guda biyu, sai ka daddarza a hankali. Kada ka wani za ga sai ya ɗaibo ya ɗauko butar tukunna, ya tara hannunsa na hagu ya zuba ruwa, sannan ya je ya sa kan duburarsa ya wanke, sannan ya ƙara ɗauko hannunsa. Ba haka ake ba. Daga lokacin da ka ɗora hannunka akan najasa wajen duburarka, to ba za ka cire ba, za ka yi ta zuba ruwa ne a haka har sai ka tabbatar da cewar duk wanda ya fita. Allahu ta'ala alam. Bismillah. Babu mujibatul ghusli, babu wajibabbun wanka. Ma'ana wannan abun in ya samu mutum dole sai yayi wanka. Wa amma mujibatul ghusli, amma wajibabbun wanka, fa arba'un, guda huɗu ne. Khurujul mani bi lazzatin mu'tadatin fi nawm aw yaqazatin. Khurujul mani, fitar da mani. Idan mutum har ya fitar da mani ta hanyar mafarki ne ko ta hanyar tafakkuri ne, wato tunanin mace, ko a ta hanyar ganin wani hoto ne ko bidiyo ne ko ma menene, in dai mani ya fita to wajibi ne sai yayi wanka. Mu'tadatin, na al'ada, fin naumi aw yaqazatin, a bacci ne ko a farke. Aw mugibul hashfatul baligi, ko fakuwar nan na kan kaciyar baligi, fi farjin, a cikin farjin ya mace. Mutum ne ya kwanta da matarsa ta aure, ko ma Allah kiyaye, saboda sunna ita ce a bar buga misali da ita. Mutum ne ya tara da iyalinsa, to sai bai yi inzali ba, ma'ana bai fitar da mani ba, amma kan kaciyarsa ya nutse a cikin farjinta, to wajibi ne wannan mutumin sai ya yi wanka. Ita ma kuma matar sai ta yi wanka.
Wanke dawo dammul haidi, ko da ba su inzali ba, ba su fitar da mani ba, sai sun yi wanka. Wanke dawo dammul haidi, da wanke wannan na jinin haila, a wanke dawo dammul nifasi, ko wanke wannan na jinin haihuwa. Wa islamul kafir, da musulunta kafiri. In ta mujibatul gusli, abin da yake wajabta wanka ya tike. Wallahu alam, Allah shine. Bismillahir rahmanir rahim. Babin fi gusul masnuni, babi a cikin wanka abin sunnantawa. Wa ma gusul masnuni, amma wanka na sunna fasaban guda bakwai ne. Gasalul li salatul idaini, wanka domin sallar idi biyu, sallar layya da sallar azumi ko babbar sallah da karamar sallah ko. Wa ghusl salatu juma'ati, da wanka domin sallar juma'a. Wa ghusl lidkhul makkati, da wanka domin shiga Makka. Idan mutum ya tafi hajji ko umara, kafin a shiga Makka da akwai inda ake tsaya tukunna a yi wanka. Wa ghusl mayyiti, da wankan gawa. Wa ghusl damil istihaba, da wanka na jinin istihaba, wato jinin haihuwa, idan kada idan ya yanki. Wa ghusl li salatul kusuf shamsi, da wanka na kisfewar wata. Wa ghusl li salatul istisqa'i, da wankan sallar sha da fari. Intaha sunanul ghusl, sunnonin wanka sun tike. Bismillahir rahmanir rahim. Babun rabewa insha Allah fi salatul masnuni, a cikin sallah abu sunantawa. Wa amma salatul masnunati, amma sallah abu sunantawa, fa sabatun, bakwai ne. Salatul idaini, sallar idi guda biyu, wa salatul janazati, da sallar gawa, wa salatul istisqa'i, da sallar sha da fari, ma'ana aka rasa ruwa, wa salatul kusufil qamari, da sallar kisfe wata in wata ya rashin lafiya, wa salatul shafa'i wal witr, da sallar shafa'i da wutri, wa salatul tarawih, da sallar tarawih fi ramadana, idan a cikin watan ramadana, sunnatun wajibatun, sunna ce wajiba ba. Intaha salatul masnunati, sallah abu sunanta ta. Bismillahir rahmanir rahim. Babun qawaidul islami, babi na ka'idojin musulunci. Wa amma qawaidul islami, amma ka'idojin musulunci, fa kamsata, guda biyar ne. Buniyal islamu ala kamsa ko, inji Qur'ani. Shahadatu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A aya hadisi ko awwaluha, na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa la sharika lahu, shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Wa shahadatu, da shaida, anna Muhammadan, cewa annan Muhammadu, abduhu, ba sani, wa rasulu, kuma zan sani. Wa ba'duhu, bayan sa, as-salatu, sai sallah, wa siyamu, da azumi, wa zakatu, da zakka, wa hajji baitullahi liman istada ilayhi sabili, da ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Wa man lam ya'rif hadhihi al-ashya, duk wanda bai san wannan ka'idojin musulunci guda biyar ba, la tajuzu shahadatu, ba a karɓar shaidarsa, wala imamatuhu, ba a bin salimanci. Wa man salla kalfahu, duk wanda ya bi shi sallah, ya ido a banan, ya maida ita har abada. Ko bayan shekara 1000 kai kana bin mutum sallah, kawai ranar sai ka gane wannan mutum fa bai san ka'idojin musulunci guda biyar ba, to sai ka sake sallah ka ta shekara 1000 nan. Allah ya kiyaye. Haka za ruwaya, haka na aka rawaito an Sa'id bin Musayyib bin akhir mutaqaddimina, daga Sa'id bin Musayyib na ƙarshen magabata. To yan uwa, za mu dakata a nan, da fatan yan uwa za a yi ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari a ce ya dan fahimci wani abu, ko da ya riƙe wani abu, domin ita ibada ba a yin ta da tunani ko ba a yin ta da hankali, da ilimi ake yin ta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi, yake cewa: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni", ku sanni kafin ku bauta mu. "Kaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni?" Yaya za ku bauta mun ba ku sanni ba? Baka san Allah ba ka ce zaka bauta mai, to zaka yi ta cama kwala, zaka yi ta hada kashi, zaka yi ta hada sama da ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Assalamu alaikum warahmatullahi.